Yanzu misali muna cikin matsalar ruwa, amma ka ce mana ka ɗauko kuɗin 44 local government, ka ce mana za ka yi mana gada guda biyu da ita. In ka ɗauko ka tafi misali a Gwarzo, akwai ƙauyen da ruwa suke buƙata. In ka dawo cikin gari, akwai inda ƙaramin titi ake buƙata, amma ka tsayar da shi a gada guda biyu da kuɗin 44 local government gaba ɗaya. Su kuma a can 44 local government ɗin me za su yi kenan?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Sunana Usman Salisu Muhammad Dreaming Air.
To, Malam Usman, me ke tafe da kai?
Magana ce akan rayuwar da muke ciki da sauransu, wanda zaka dole yanzu sai ka ajiye siyasa a gefe, ka faɗa wa al'umma gaskiya, ka faɗa wa duniya gaskiya kawai abin da yake faruwa. Sakamakon halin da muke ciki yanzu, zan iya magana ɗaya zan gaya ma kawai: an gaza. In aka ce an gaza ko in ce ma an kasa, ana magana gaba ɗaya both side. Federal ta kasa, ita ma in ka dawo maganar ƙasa an kasa. Alhaji, ba magana ba ce ake ta abubuwa da sauransu, magana ake faɗa ta an kasa. In aka ce an gaza ɗin, to fa an gaza. Sama ba sa yi. In ka ɗauko abin da yake kusanto mu, an karɓa, ana maganar gwamnatin baya ta kasa waccan, ta kasa abubuwa da sauransu wancan. To yanzu da aka ɗauko ana maganar canji, canjin sai ya ƙara rikita ƙasa. A Kano muka ɗauka muka ce ma za mu gyara, muka ɗauki tafiyar nan gaba ɗaya mu muka ce gyara za mu yi, amma da muka tafi muna ciki sai muka ga abin da ma ake bai dace ba. Za ka ɗauki biredin wancan ka haɗa shi da wancan, kai mutum ɗaya abu da shi, wanda abin da ba.
Wai in ka ce an kasa, duk ayyukan da gwamnatocin suke ƙoƙarin yi domin kawo sauyi da al'umma za su samu walwala, duk kana ganin cewa wannan ma ba sauyi ba ne ba?
Ai abin da ba abin da ya dace ake yi ba. Ya za ka yanzu misali, ya za ka ɗauko kuɗin can gidan, ka ɗauko na can gidan, ka haɗa, ka ɗauko gaba ɗaya, ka ce za ka yi ado? Ba fa shi ake buƙata ba yanzu.
Me ake buƙata?
Abin da ake buƙata, muna buƙatar abubuwa. Yanzu misali muna cikin matsalar ruwa, amma ka ce mana ka ɗauko kuɗin 44 local government, ka ce mana za ka yi mana gada guda biyu da ita. In ka ɗauko ka tafi misali a Gwarzo, akwai ƙauyen da ruwa suke buƙata. In ka dawo cikin gari, akwai inda ƙaramin titi ake buƙata, amma ka tsayar da shi a gada guda biyu da kuɗin 44 local government gaba ɗaya. Su kuma a can 44 local government ɗin me za su yi kenan? Kowa yana buƙata a rayuwa.
To ku a matsayin ku me kuka yi domin ganin kun nusar da gwamnati cewa ga abin da ku kuke buƙata ko ga abin da bai kamata ba?
In ma ka nusar, ba ji ake yi ba. Yanzu ka kusanta ma ka faɗa, yanzu nuna ma ake baka isa ba.
Kun yi yunƙuri?
So nawa ana yunƙuri? Ai za ka yi yunƙuri kafin ka faɗi abu, dole sai ka nuna shi. Ai an sha faɗa, wanda da neman ka za a yi ka yi abu, yanzu kuma sai aka watsar da kai.
Ko dai a ce dai kun fito ne don kun ga cewa tafiyar kamar ba za ta yi da ku ba ne ba, shi yasa yanzu kuka fito kuke ƙoƙarin yaƙinta.
Ba haka ba ne ba. Ani ba tafiya ce ba. A ba magana bace ake wai ta tafiya ba za ta yi da kai ba. In tafiya ce ka ce ba za ta yi da kai ba, ni ajiyewa ne, ba wai ajiye na akai ba, ajiyewa ne na tafiya gaba ɗaya tafiyoyin.
Ka tafi wata tafiyar?
Ba wata tafiya na tafi ba, magana ake ta gaskiya yanzu. Ai abin da na faɗa ma a farko, ajiyewa za mu yi, siyasa za ka ajiye, ka faɗi gaskiya, a gyara kawai.
To me kake ganin ya za a yi a gyara?
Ƙasar ce a gabanmu da jiha ce a gabanmu. Kishi, kishi a rayuwa shine ba wai abin da za ka samu ba.
Ya za a yi a gyara ɗin?
Ka tsaya, ya kamata kana da mashawarta nan ɗaki ne, kana da wanda yake kulan ma da shi, ba wai kana da wanda yake kulan ma da shi ba kawai ka ma son zuciya, ba ka bibiya akan abu, ko kuma kawai ka zuba ido, yau ka ai posting a ce za a yi kaza, ai posting gobe a ce kaza. Ba haka ake yi ba. In ka ɗauko tafiya sama ma haka ake, sai dai a ce kaza. Yanzu mun zo, in kana maganar ai gaba ɗaya ne ake magana, tunda ai in kana maganar kishi ba iya magana jihar ka za ka yi kishi ba, ita kanta ƙasar ai magana ake ta ai kishinta. Tunda in ƙasa ta lalace, ba ita ta lalace ba gaba ɗaya, 34 state ɗin nan, 36 state ɗin nan su ne suka lalace.
To a ƙarshe ku wane kira za ku yi ko don ganin an gyara?
Muna kira da a zo a gyara, saboda me? Sai an yi gyaran. Ka tsaya kai dogon nazari, kai tunani, ka gani al'umma fa sun ɗora ka a guri ne saboda yarda da suka yi da kai, suka amince da kai, suka fito kwansu da kwarkwata suka zaɓe ka, sannan suka baka amanna, suka yarda da kai na kai musu abu. Amma in aka yarda da kai aka ce kai abu, ba wai haka yana nufin local government biyu bace ta zaɓe ka.
44 local government ta zaɓe ka, ta ce kai musu abu. To ba hakan yake nufin ka ɗauko 44 local government ba ka haɗa su ya tashi kamar yadda local government biyu 44 local government. Kowa yana da buƙata a rayuwa. Buƙatar da wani ƙauyen yake da shi ya fi buƙatar da mutane na wata unguwa ko kuma na wata local government ɗin suke da shi. Tunda in ka ɗauko ruwa yana sama da gada, saboda ba kowa ba ne ma yake da mota yanzu zai hau titi. In ma kana maganar mota yanzu, su kansu in ka fita titi, masu kuɗin ma motar gagarar su hawa take yi saboda man fetur da ake halin ciki. In ma kana da kuɗin siya, ba ka da lokacin da zaka je ka bi layi. Nan a daidaita sahu ma wani in ka fita ma aiki ne ka samu, saboda me? An ɗora wa talaka sai ya je ya bi layi. Layin ma in ka bi sai ka share 12 hours baka sha man ba, kuma ka sha shi da tsada. Abin da aka hau ana samun sa a 200, yanzu yana reaching 1,000 da wani abu, amma kowa ya ja bakin sa ya shiru. Duk wanda yake da kusa da gwamnati kawai yana kusa da gwamnati ne saboda manufarsa. Sai dai in zaɓe ya fito ka ga mutum yana gaya ma kishi yake da shi. Wani irin kishi? Kishi ai a lokacin da zaka nuna kishi na rayuwa, a lokacin da zaka nuna kana da kishi, a lokacin da kawo gwamnati, a lokacin kishi yake nuna, ba ka faɗa a baki ba.